غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa maza da mata a ko'ina kuke masu kallon tashar Wisal Hausa, muna muku barka da wannan lokaci. Kuma sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke tattaunawa da babban baƙonmu Malam Abubakar Jumare Zaria. Akaramakalla, barka da sake samun kanka cikin wannan gidan TV na Wisal.
Barka ka dai, Malam Musa.
Muna maka barka da zuwa.
Muna amsawa.
To masu sauraronmu, idan ba ku manta ba, a wancan shiri da muka gabatar tare da Malam Abubakar, mun ɗan yi gabatarwa cewa Malam zai taɓa waɗansu abubuwa daban-daban. Daga ciki akwai abin da kun riga kun ji na daga Alƙur'ani mai girma da koyarwar shi da yadda ya kamata mu riƙe Alƙur'ani mu yi mu'amala da shi. Sannan kuma na yi tsokaci akan cewa Malam wato mutum ne wanda yake ko bayan fannin Alƙur'ani to ya ba da himma a wasu ɓangarori daban-daban. To daga cikin wani ɓangare har ila yau da za mu fa'idantu da Malam shine abin da ya shafi tarbiyya. 'Yan uwa, mun riga mun san yadda tarbiyya ke da mahimmanci a rayuwar musulmi yau da kullum. Kusan ita ce ƙashin bayan duk wani ci gaba ma, tun daga nan duniya har ƙiyama. To akan haka ne muka ga ya kamata mu tattauna da Malam akan wannan ɓangare na tarbiyya, mu samu fa'idantuwa da irin abin da Allah ya hore mushi na wannan ɓangare na tarbiyya. Akaramakalla, idan aka ce tarbiyya, kamar yadda muka sani, ko menene sai ya kasance ka fara sanin ma meye ma'anar shi. Ma'ana ka san ƙofar shiga, in ka shiga ka san ɓangarorin shi, sannan har za ka iya ma amfana da shi, ka san ko menene. In za ka mana bayani a taƙaice, in aka ce tarbiyya, menene ake nufi da ita tarbiyya a musulunci?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، أما بعد. Wannan tambaya tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Idan aka ce tarbiyya, su malaman tarbiyyan suka ce abin da suke nufi da tarbiyya shine tanmiyatu shay'i halin fa halin ila haddi tamam.
Na'am.
Shine ka reni abu yanayi bayan yanayi har ya zuwa lokacin da abin zai cika maƙil.
To.
Idan mun karkatar da shi muka ce za mu ɗauki wannan fassaran mu gina shi akan tarbiyya ta musulunci, sai mu ce renon yaro yanayi bayan yanayi har ya zuwa lokacin da yaron zai cika mutum. Kaga idan haka ne kenan, in ana son a reni yaro har ya zama mutum, tarbiyya irin ta musulunci, kenan akwai tarbiyyan da ake so, akwai abubuwan da ake so a kiyaye tun daga wurin auren uwar yaron.
Na'am.
Ko kuma tun daga gurin zaɓen uban yaron. Akwai abubuwan da ake so a kiyaye lokacin da za a yi auren iyayen yaron, domin yadda aka yi aure yana tasiri akan 'ya'ya. Auren da aka saki jiki, aka sheƙe, aka yi ɓanna, yana tasiri akan tarbiyyar 'ya'ya.
Na'am.
Don haka yanayin yadda aka yi auratayyar, sannan irin yanayin yadda aka yi zamantakewa yana tasiri akan tarbiyyar 'ya'ya, har ya zuwa ɗaukan ciki, har ya zuwa haifa cikin, har ya zuwa yadda yaro ke ƙarami, me aka koya masa, me aka dasa masa, har ya zuwa lokacin da ya ɗan zama matashi, har ya zuwa lokacin da ya zama balagagge sosai, har ya zuwa lokacin da zai kai shekaransa 40. Ana sa ran duk abin da yaro bai koye shi daga haihuwansa zuwa shekara 40 ba, Ga dukkan alama wannan abin ya wuce wannan yaron, sai dai kuma abin da Allah ya so.
Ma'ana akan ɗeba ma tsammani.
An ɗebe tsammani a kansa. Don haka in aka ce tarbiyya ta musulunci, kula da yaro a kusurwoyin rayuwansa tun kafin zuwansa duniya har ya zuwa lokacin zuwansa har ya zuwa cikansa, a tabbatar da an sanya shi akan turba ta addini ƙarƙashin koyarwan Alƙur'ani da karantarwan farin jaka da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu alam.
Na'am. To wannan a taƙaice kenan ma'anar tarbiyya kamar yadda ka mana bayani akramakallah.
Na'am.
To mun riga mun ji dai tarbiyya da kuma mahimmancinta, wanda yake ma guri ne ko kuma mu ce abu ne da ya shafi lokaci mai tsawo tun kafin ma a haifi yaro har zuwa bayan haihuwar shi da matakai-matakai da ka ambata.
Na'am. Na'am.
To menene ke nuna wajabcin tarbiyyar nan, sannan kuma menene ke nuna irin falalar da tarbiyya take da shi? Domin in aka yi wannan bayanin mutane za su ƙara gano cewa fa abu ne fa muhimmi mai ƙima wanda ya kamata su kula da shi.
Na'am. To ita tarbiyya wajiba ce a shar'ance. Addinin musulunci ya wajabta ma kowaɗansu iyaye su tarbiyyanci 'ya'yansu tarbiyya irin ta addinin musulunci. Tarbiyyar musulunci ba wata aba ce wacce ake yin ta wai domin yaro in ya girma ya saka maka ba. Ba don haka ake yin tarbiyyar musulunci ba. Tarbiyyar musulunci ana yin ta ne domin Allah ya wajabta a yi ta. Ƙila wani ya iya cewa to ina dalili? Ayoyi da hadisai mabambanta sun yi bayani akan wajabcin tarbiyya, amma aya ɗaya da za mu kafa hujja da ita, faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake faɗi a cikin sautar tahrim, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara, har ya zuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Mai girma da buwa ya ce ya ku masu imani, qu anfusakum, ku tsamar da kanku daga wuta. Ku anfusakum, ku tsamar da kanku, wa ahlikum, da iyalanku.
Na'am.
Ku tsamar da kanku daga me? Naran, Allah ya ce wata irin wuta. Hakanan a cikin hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk cikanku masu tsaro ne, masu kiwo ne, kuma sai Allah ya muku tambaya akan abin da ya ba ku kiwo ranar tashin alkiyama. Da haka duk wanda Allah ya ba shi 'ya'ya, a ƙa'ida ta shari'a ba ana ado da su ba ne, ba ana sa su a gaban mota ba ne a riƙa alfahari da 'ya'ya. A'a, nauyi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka ka tarbiyyance su tarbiyya irin ta addinin musulunci. Har manzon Allah ya dalla dallan bayani yake cewa kowane shugaba mai tsaro ne, mai kiwo ne akan talakawansa, sai Allah ya tambaye shi akan su. Kowane uba mai tsaro ne, mai kiwo ne akan iyalan gidansa, sai Allah ya tambaye shi akan su. Kowace uwa mai kiwo ce, mai tsaro ce akan 'ya'yanta da gidan mijinta, sai Allah ya tambaye ta. Hakanan kowane yaron gida shi ma Allah zai tambaye shi akan wato ainihin wakilcin da Allah ya bashi ne mai gidansa. Kai annabi da ya ƙara bayani ya ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk cikanku masu kiwo ne kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ku.
Ka kowa yana da aiki.
Kowa yana da aiki.
Ba zai yiwu ba kenan a matsayin mutum na uba ya ce shi ya gyaru kuma ya shiryu sannan kuma ya bar 'ya'yan shi.
A'a. Ba
Kaga akwai laifi kenan a kan shi.
haka yake.
Balle kuma uban da shi kan shi ma bai gyaru ba balle ya gyara su 'ya'yan.
Shi yasa za ka ga akwai waɗansu iyaye, za ga wani uba tun sanyin safe zai fita, ba zai dawo ba sai yara sun yi bacci. Ya suke sallah bai sani ba. Ya suke kai, akwai ma iyayen da ba su sani ba shin 'ya'yansu sun iya furta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ko ba su iya ba. Akwai wanda za ka ga muna gani, ka ga mutum ya girma amma yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Subhanallah.
Kaga bai samu tarbiyya ba.
Ƙwarai.
La haula wala quwwata inna billahi.
Mm-mm.
Kaga bai samu tarbiyya ba. Ire-iren waɗannan baya ga matsalan su karan kansu, iyayensu za su fuskanci haɗari ranar tashin alƙiyama don ba su ba da haƙƙin tarbiyya da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu ba.
Kuma wani lokaci akramakallah sai su dinga ganin shin wai Ya za a ce misali in uba bai nan, a ce wai uwa, sai su ce ai uwa misali ta wadatar. Shin wannan zai yiwu uba ya ce ya janye hannun shi kawai uwa ita za ta yi abin da za ta yi saboda neman kuɗin shi da wasu shagulgula da ayyuka?
Wannan ba hujja ba ce, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma uban kiwon uwan da 'ya'yan duka.
Na'am.
Da haka asalin kiwon ba an ɗora ma uwan ba ne.
Na'am.
Kamar yadda ka san ya wajaba ka ciyar da su, to haka nan wajabcin ya fi girma akan tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini. Saboda duk uban da bai samu dama ciyar da 'ya'yansa ba misali, ko matarsa, ai mafi girman dai abin da za su yi shine su mutu.
Haka.
A ce uba bai samu dama ya ba 'ya'yan shi abinci ba, za su mutu ne, shi kenan abin da za su yi.
Ƙwarai.
Amma duk wanda bai tarbiyyantar da 'ya'yansa tarbiyya ta addini ba, ba mutuwan gangan jiki ba ne, zuciyan ne za ta mutu. Wanda yake kuma duk wanda ya je ma Allah ba da kubutacciyar zuciya ba, ranar tashin alkiyama makoman shi wuta ne.
Haka.
Yawwa, da ka ga wanda ya taimaka gurin gurɓacewan tarbiyyan 'ya'yansa da matansa, kaga ya kashe musu rayuwar lahira ne ga baki ɗaya.
Gaskiya.
Wanda ko ya ƙi ba 'ya'yan shi abinci, ya kashe musu rayuwar duniya ne.
Haka.
Da haka idan akwai wanda za a zarga, to a zargi wanda ya kashe musu rayuwar lahira sama da wanda ya kashe musu rayuwar duniya. Da haka wannan dai yana nuni akan cewa tarbiyyar nan wajibi ne da harshen Alkur'ani mai girma da kuma harshen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Akaramakallah, a shiri da muka gabatar wancan lokaci, ka ɗan kawo bayani akan wani abu wanda za mu iya cewa ma falala ne daga cikin falala na yin tarbiyya. Daga ciki kake cewa wanda ka kawo hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo yake cewa duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu har suka kai ga aure, to wannan ba ƙaramin lada ne zai samu ba, don za su zama mushi kamar wani hijabi ne daga wuta. To ko akwai wani ƙarin haka wa'yansu abubuwa da za ka kawo mana, ko aya ko hadisi akan falala, ta yadda za a zaburar da mutane su san cewa ga irin wato tanadi ga raɓasa da za su samu ranar gobe ƙiyama?
Babu ko kokonto a yin Alkur'ani mai girma sun nuni akan duk wanda ya shirya ta zuwa ga kyakkyawan aiki, to yana da kwatankwacin ladan wannan aikin.
Na'am.
Alkur'ani mai girma yana cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura.
Wannan haka yake.
Mutum ba zai samu ladan komai ba sai abin da ya na aiki. Sai hadisi ingantacce ya zo, Sheikhul Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Jami'us Sagir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwaladu min kasbi abihi.
Na'am.
Duk ɗan da ka gani a duniya to ƙoƙarin mahaifinsa ne. Duk ɗan da ka gani a duniya ƙoƙarin mahaifin ne. Mahaifin ne ya ba da lokaci ya nemo uwar, ya ba da dukiya ya auri uwar, sannan suka shiga ɗaki ya kuma ainihin tarbiyyantar da 'ya'yan. Da haka duk ɗan da ka gan shi a duniya to ƙoƙarin mahaifinsa ne. Da haka da wannan sai aka gane ashe duk wani addini, duk wata daraja da ɗa ya samu, to ubansa, mahaifinsa ko mahaifiyansa yana da lada kwatankwacin abin da yaron nan yayi.
Na'am.
Da mahaifi zai kasance bai haddan Alƙur'ani ba, amma kuma ya tarbiyyanci ɗansa ya haddan Alƙur'ani, to duk abin da wannan ɗan ya samu na ladan haddan Alƙur'ani da tilawa, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mahaifin shi ma irin wannan ladan.
To alhamdulillahi. Masu kallon mu, ku ɗan dakace mu kaɗan.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Akaramakallahu, kafin mu tafi dan wannan wato dan gajeren hutu, muna bayani ne akan wato wajabci da kuma falala na tarbiyya, wanda yake dama ka riga ka yi mana bayanai gamsassu. To tarbiyya dai kamar yadda muka sani, a musamman idan aka duba yanayin zamantakewa da gida da ko'ina a yanzu, in ba wanda Allah ya tsare ba, sai kaga ana fama da matsaloli da illoli musamman ga tarbiyya. Shin malam, a matsayinka na wanda yake kana wanda yake harka na kira zuwa ga addinin Allah da abubuwan da suka shafi koyarwa, sannan duk abubuwan da ke faruwa duk ana gani, menene kake gani abubuwan da suke haddasa wato illoli da ake samu na tarbiyya ne a halin yanzu?
To alhamdulillah, wato matsalan tarbiyya akwai abubuwan da ke jawo ta da dama.
Kuma akwai illoli da rashin yin tarbiyyan suke haifarwa. Kaga ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ri'aya fa yamut yawma yamut wa huwa ghashin li ri'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu wani bawa da Allah madaukakin sarki zai bashi kiwon wani abu na ɗan adam ko ya bashi kiwon talakawansa, sai ya ha'inci wannan abin da Allah ya bashi kiwon, face ranar tashin alkiyama sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kaga wannan babbar matsala ce.
Ƙwarai kuwa.
Kenan ashe yanzu wanda ya ƙi yin tarbiyya, ya ƙi tarbiyyantar da 'ya'yansa tarbiyya ta addini, ashe yana da babbar matsalan da yake fuskanta kenan, cewa ranar tashin alkiyama ko ƙarshen aljanna ba zai ji ba. Kuma duk laifin da ɗa ya yi ko 'ya'ya suka yi, to uban yana da kwatankwacin wannan zunubin a gun Allah. Domin ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk ɗan da ka gani an haife shi akan turba ta addini. Da haka in ka ga ɗa ya karkace, to iyayen shi ne suke da wannan matsala. Da haka duka zunubin karkacewan bayan Allah ya ba ɗan, kuma zai ɗiba ya zuba ma iyayen. Kaga wannan haɗari ne kware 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 da gaske. Haka nan wani hadisi ya zo cewa Allah maɗaukan sai inna Allah sa'ilun kullu mastar'ahu, wato Allah zai tambaye kowane mutum akan abin da ya bashi kiwo. Ahafizahu am dayya'ahu, shin ka kiyaye ka kula da shi ko ka tozarta shi?
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga sai mun yi da gaske.
Wannan haka yake.
Da haka wannan nasiha da tsakankanina da iyaye, mu ɗauki al'amarin tarbiyyar nan da gaske. Addinin musulunci ba wasa ba ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma abin da ya zo yi a duniyan tarbiyya ne.
Haka.
Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya karanta musu alqur'ani, ya karanta musu sunna, ya tsarkake zukatansu, alhalin dacen sun kasance suna kan bata. Da haka aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan da ya zo yi a duniya, tarbiyyantar da al'ummansa.
Na'am.
Da haka ina jawo hankalin kaina da 'yan uwana musulmi akan mu ji tsoron Allah, mu girmama al'amarin tarbiyyar nan, kuma mu yi tarbiyyar da gaske. Kuma abubuwan da ke jawo ka ga an yi sakaci akan harkar tarbiyya suna da yawa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Amma dai a gurguje, na farko dai jahiltan haɗarin da ke ciki na jawo mutum ya sakaci.
Na'am.
Sai ka ga mutum zai iya ɗaukan kuɗi ya siyo fima-fimai na batsa waɗanda suke koyar da zina ko suke koyar da luwaɗi ko suke koyar da sata, sai ya sa ma iyalansa. Idan tarbiyyar 'ya'yan shi suka gurɓace, bai jin da wata matsala. To idan da za mu karantar da kawunanmu, mu gane irin haɗarin da ke gabanmu idan ba mu tsaya mun yi tarbiyya ba, wannan zai taimaka wurin samun gusar da wato ainihin wannan ƙalubale. Sannan kuma har wala yau cikin abubuwan da za su taimaka wurin ainihin magance matsalolin tarbiyya akwai sana'a.
Na'am.
Ƙila wani zai iya cewa mene alaƙan tarbiyya da sana'a? Eh, akwai alaƙa. Addinin musulunci ya shar'anta idan yara sun kai shekara 10 a raba su a makwanci.
Eh.
To shi wannan talaka ne, ɗaki ɗaya ya mallaka, ga 'ya'yan shi su 9 ko su 10, ta ya za a iya raba su? Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
To amma idan ya samu sana'an yi, ya ɗan samu wancan ɗaki na mutum 3, wancan ɗaki na mutum 4, wancan ɗaki na mutum 2, kaga yana da daman da zai iya ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amarin tarbiyyansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka mutum ya samu sana'a yana mai neman taimakon Allah subhanahu wataala.
Haka.
To sannan abu na uku wanda zai taimaka mana mu magance matsalan tarbiyya shine mu nemi taimakon Allah.
Haka.
Kada mutum ya wadatu da wayansa ko dabaransa, ya riƙa jin ni na isa. A'a, akwai annabawa ma da yake kamar annabi Nuhu alaihi salam, dan shi kafirci ne duk da kuma kasancewar shi annabin Allah.
Na'am.
Akwai Annabi Ibrahim, mahaifinsa kafirci duk da kasancewar shi annabin Allah. Akwai annabi Lut, matarsa kafircewa ta yi duk da kuma kasancewar shi annabin Allah. Kenan ashe sai ka nemi taimakon Allah, ka ɗaga hannu kai ta addu'a, wa aslih li fi dhurriyyati, wa aslih li fi dhurriyyati, wa idhukama bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma.
Gaskiya ne. Na'am.
Addu'o'i dai da aka tasgo a cikin Qur'ani da sunna waɗanda ake ma yara, sai mutum ya nemi taimakon Allah ya ta karanta musu wannan yana abin nan, shi ma zai taimaka Gurin rage matsalolin tarbiyya. Sannan har wala cikin abubuwan da za su taimaka gurin gyara tarbiyya shine wato ainihin zamantakewa irin wanda muke yi.
Na'am.
In ji hanyoyin da ka bi ka gyara naka, ni ma sai in ɗauki waɗannan hanyoyin in je in kwatanta su. Idan wannan ba su fitar da ni ba, in samu wani shi ma in ji hanyoyin da ya bi. Hakanan wato ainihin canjin hikimomi, in ji irin hanyoyin da kake bi, ka ji irin hanyoyin da nake bi, mai ta'awun taimakekeniya akan tsoron Allah gurin tarbiyya. Insha Allah ta'ala za mu samu cimma nasarar waɗannan abubuwa a gurguje kuma a taƙaice.
Kuma akaran wakalla, kaman ɓangaren wato matsalolin tarbiyyar nan, kaga kayi magana akan iyaye ya kasance suna ƙoƙarin yin wani abu na abin hannu da sauransu.
Na'am. Na'am.
To su kansu ma 'ya'ya ɗin misali, in ya kasance yaro bai makaranta, inda a ce misali ko yana zuwa gurin wani aiki, kaga za a shagaltar da wannan zaman banza da zai yi.
Na'am.
Sai ya kasance yana gurin aiki ko kuma yana karatu.
Haka yake.
To ya kaga ba a samun mutane haka wanda yake gama gari haka suna zaune ba ayyukan yi tare da su.
Haka yake. Haka yake. To wannan kuma yana daga cikin ma kusurwoyi ɓangarora da ya kamata kowaɗansu iyaye su kula da shi na tarbiyyar 'ya'yansu.
Na'am.
Malamai sun yi bayani cewa ɓangarori guda huɗu ya wajaba kowane uba ya kula da shi ga 'ya'yansu domin kyautata tarbiyyansu.
Mm.
Ɓangare na farko, ya kula da zuciya na ɗansa.
Na'am.
Dole ne kowane uba ya kula da zuciya na ɗansa. Ka tabbatar da abin da ɗanka yake ƙudurtawa abin da ya dace da shari'ar Ƙur'ani ne da kuma shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A misali, Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci kowa da komi, ya daidaita a birbishin al'arshi. To dole ne fa ka tabbatar da ɗanka ya aƙidantu da wannan.
Na'am.
Kar ka zo ka ɗauki ɗanka ka kai shi wata makaranta da za a nuna mai cewa Allah yana da ɗa.
Mm.
Akwai makarantun da akan kai 'ya'ya idan za su yi addu'a da safe, sai a ce kowa ya rufe ido, za a kira wani Allah, za a kira ɗan Allah, shine zai sada mu da Allah.
Mm.
Kaga wannan shirka ce.
Ƙwarai. Kuma abin takaici malam, wai sai ana gani ai in ba irin nan ɗin ba ba a yin karatu.
Ka mm, mm. To, na'am,
Alhali shi karatun nan bai da alaƙa da su waɗannan abubuwan.
haka yake,
Karatun nan ba a kayan da ake sawa ba ne, a'a, abu ne wanda yake ya shafi zuciya da kuma fahimta da hazaƙa.
sa haka yake da fahimta. To kaga wannan muna fuskantar wannan matsalar ƙwarai da gaske. Da haka dole sai an kula da zuciyan yaro, a kula a inganta masa aƙidarsa, kuma a kyautata masa wato ƙudurce-ƙudurcensa, a cire masa cutan hassada da ƙyashi da ganin fifiko akan wani, a cire masa cututtuka irin waɗanda suke da alaƙa da zuciya, a cusa ma zuciyar shi tausayi da rahama da girmama manya da tausaya ma ƙanana da kuma ƙasƙantar da kanshi ga Allah da kuma kyakkyawan zato ga sauran 'yan uwan shi mutane.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan dole a kula da zuciyan yaro. Sannan kuma za a kula da tunanin yaro. Tunani, ya yake tunaninsa, ta hanyar a koya mishi zama da mutanen kirki don ya amfana da tunaninsu, a koya mishi zama da malamai, a kuma ainihin gyara tunaninsa ya riƙa tunani mai kyau. Abin da nake nufi shine akwai wani wanda idan ya faɗi jarabawa sai ya ga ba shi da mafita a duniya face sai ya je ya ɗauki wani magani ya sha ya mutu.
Mm-mm.
Kaga wannan gurɓataccen tunani yake da shi.
Gaskiya ne.
Idan ka faɗi jarabawa yanzu, me zai hana gobe ka sake kwatantawa?
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ita ce ingantacciyar tunani.
Wasu masu hikima ma suna cewa ai duk wanda bai taɓa gwada abu ya faɗi ba, to ba zai zama wani mai samun abu a gaba ba.
Yawwa. To, to, alhamdulillah, alhamdulillah, kaga wannan ƙarin haske ne.
Mm. Mm.
To da haka idan ya kwatantawa ya faɗi, gobe ya ƙara kwatantawa.
Haka.
Akwai wanda in ya nemi wata auren wata mata ya rasa, sai ya kashe kansa.
Mm-mm.
To kaga wannan gurɓataccen tunani ne. Sai an gyara ma yaro wannan tunani. Cikin abubuwan da za a gyara ma yaro na tunani, za a gyara mishi tunanin cewa bai fa kamata in zama ci ma zaune ba. Abin da ake nufi da ci ma zaune shine wanda zai zauna ba shi da sana'a, sai dai in waɗansu sun nemo shi sai ya miƙa hannu a bashi.
Mm. To fa.
Kaga wannan gurɓataccen tunani ne. A irin wannan ke kawo ƙyashi. Wani ya fara tunanin tun da wani ya arziki ne ban yi ba, bari in je in kashe shi, bari in haɗa baki da su wani a je a yi mishi sata. To duk sai an gyara tunanin yaro akan wannan.
Mm.
Sannan janibi na uku da za a kula shine sai an kula da gangan jikin yaro.
Babin tarbiyya dole a kula da gangan jikinsa.
Na'am.
Za a kula da gangan jikinsa ta hanyar a tabbatar yana cin abu mai amfani wanda zai gina mishi jiki.
Na'am.
A tabbatar baya cin abin da zai bata mishi gangan jikinsa. Kamar wanda za ga suna shaye-shaye na ƙwayoyi masu sa maye. Kaga wannan zai birkita mishi tunani ai.
Yanzu akara makalla hadda su irin magungunan muran nan, irin su Totolin haka, su Bentex haka, codeine, wai shine ake sha ake gani kaman abin ado ne hadda mata ma.
Totalin, codeine, wane ne? Ƙwarai da gaske. Yawwa. Har mata suna shan irin wannan. To kaga wannan ya samo asali ne da mai yiwuwa a tarbiyyansu ba a kula da tarbiyyan gangan jikinsu ba.
Subhanallah.
Sai aka bari kawai yaro ya buɗe ma kanshi ƙofa, duk abin da ya sha'awa ya ci zai ci, duk sha'awa abin da ya sha'awan ya sha zai sha. To kaga wannan mummunan ɗabi'a ce. Dole ne a kula tun yaro yana ɗan ƙanƙani, a nuna mishi duk abin da zai ci ya ci mai amfani ne, duk abin da zai sha ya sha mai amfani ne.
Na'am.
A ƙyamatar da shi irin waɗannan abubuwa marasa amfani, ballantana abin da zai gusar da hankalinsa. Kuma a nuna sheshi kamar yadda muka ce wancan na gyaran tunani, duk abin da ya dame ka a duniya ba shan kayan maye shine mafita ba, a'a, ka koma ga Allah.
Eh. Haka.
In baƙin ciki ne ta dame ka da damuwa, ga nan manzon Allah ya ba mu waraka, ga du'aul hammi wal hazan nan, addu'an baƙin ciki da damuwa, in ka yi ta da yaƙini Allah zai yaye maka.
Na'am.
To da kaga dole a kula da gangan jikin yaro. Kuma gurin kula.
Amma malam, kuma addu'an nan fa tana da muhimmanci. Ko za ka ɗan karanta wa mutane su ji ta?
Na'am.
Ko da dai ba su riƙe ba, kaga za su ɗan iya neman ta.
Allahu akbar. Addu'an yayewan baƙin ciki suna da yawa, amma daga ciki akwai Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubun wal bukhl wa dala'i dain wa ghalabati rijal.
Na'am. Eh. Na'am. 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 To malam, a ɗan fassara mana ko da a taƙaice ne.
To a gurguje, bawa yana roƙon Allah, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Ya Allah, ina roƙon ka yaye min baƙin ciki da damuwa.
Na'am.
Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajz wal kasal.
Na'am.
Allah ka raba ni da kasala. Allah ka raba ni da gajiyawa.
Na'am.
Wal jubuni wal bukhl. Allah ka raba ni da tsoro. A ce mutum shi matsoraci ne, ba iya shiga cikin jama'a, ba ya iya mu'amala da jama'a, kaga ba zai samu alkhairai da yawa ba.
Na'am. Na'am.
Sannan wal bukhl da ruwa, wani kuma in ya samu shi kanshi ya sani, shi ma kaga zai bakin jini. Sannan wa dal'i dain wa ghalabatir rijal, Allah ka raba ni da ƙaƙani kayan bashi, ko kuma a ce waɗansu sun zo sun danne ni, sun fi ƙarfi na, sun yi mun fin ƙarfi ko sun yi mun mulkin mallaka.
To alhamdulillah. To 'yan uwa masu kallon mu, musamman a daidai wannan lokaci in ce samari da 'yan mata. To kun dai ji wani magani mai daraja mai kima da malam ya ambato mana. Don misali ka ji rayuwar ta yi maka ba daɗi, ba wai magani shine ka je ka ɗauki wato kayan shaye-shaye ba, maganin mura haka da sauransu, ko ka je ka sha maganin bacci don kawai ya kasance ka manta ma abin da ke faruwa. Me zai hana ka karanta wannan addu'a ko ka karanta ayoyin Alƙur'ani? Da ayoyin Alƙur'ani zuciya ke samun nutsuwa. Muna fatan Allah ya ba mu ikon faɗakuwa da wa'aztuwa da abin da har kullum malamai ke gaya mana, su ko malaman Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a daidai wannan lokacin ne nake ganin cewa lokaci yayi da za mu dasa aya ga wannan shiri namu, duk da yake ba mu kammala abubuwan da muke so mu faɗi ba, musamman malam yana ɗauke da abubuwa masu ɗumbun yawa, amma saboda lokaci a nan dai za mu dasa aya. Kuma malam muna matuƙar godiya, Allah ya saka da alkhairi akan wannan gudunmuwa da ka bayar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin.
Allah ya sanya a ma'auni na kyawawan ayyukanka a ranar gobe kiyama.
Amin.
Kada dai a manta, malamin namu shine Malam Abubakar Jumare Zaria, kuma ni da na gabatar shirin Musa Suleiman nake cewa mu huta lafiya, sai Allah ya sake sada mu a lokaci na gaba a wannan gidan TV na Wisal Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان.